Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 21 mun sai daidai inda Sale ya ɗaga hannu sama ya ce, a sai zan ga ɗana, Allah mai iko. Awal ya ce, baba, wannan da muka zo da ita 'yar sarkin garin ne, wadda tana nuna min komai idan ban gane ba. Kowane rana muna tare da ita, ni ban san hanyar da zan bi ba, shi yasa ban zo gida ba. Sai ranar da muka haɗu da su Binta. Sarkin garin ya ce ma yana nan zuwa. Sale ya ce me zai zo ya yi? Gimbiya ta ce baba kar ka damu, akwai dalilin da yasa zai zo. Akwai maganar da za ku yi da shi, domin ina ganin kamar Awal ba zai sake zama a nan garin ba, domin mun ba shi makami a garinmu kuma yana ƙoƙari sosai.
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa.
Deluwa kuma ta shiga tunani ta rasa mai abin yi. Sale kuma ya fita sai gidan sarki domin ya sanar da shi cewa Awal ya zo. Yana isowa ya yi gaisuwa ya ce ranka daɗe, Awal ya zo. Sarki ya ce alhamdulillahi, yaushe ya zo? Yau ɗin nan ya zo, ku je ku kawo shi. Sai dogarin sarki da Sale suka shiga hanya suka isa gida baya nan, sai suka isa gidan su Binta suka same su a wurin. Awal, mai gari yana neman ka. Awal da Binta suka tashi suka shiga hanya tare da dogarin su. Suna isowa sarki ya yi mamakin ganin yadda dogare na bin su a baya. Ya ce Awal? Na'am, ya amsa. Kai ne wannan? Ya ce eh. Gimbiya ta yi gaisuwa tare da dogarinta. Wannan da kuka zo tare wace ce? ‘Yar sarkin gagare ne, ta zo ta gangarinmu. Sarki ya ce ya yi kyau. Sarki ya yi sauri ya sallame su suka tafi. Ya ce yanzu Awal ya kai matsayin da za a haɗa shi da mai tsaro. Ya ɗaga hannu biyu sama ya ce alhamdulillahi. Kamar yadda ta saba, Zulai idan ta samu kuɗi sai ta kawo wa mahaifiyarta ajiya. Wata rana sai ta samu matsala da Magaji a gidan wasa. Sai ta bar gidan wasan cikin fushi. Ado ya ce bai kamata ta bar gidan wasan nan ba, domin ina gani ba wadda za a samu ta yi aiki kamar ita. Magaji ya ce ni dama ni bana jin daɗi aiki da ita. Ado ya yi shiru. Zulai tana isowa gida ta samu mahaifiyarta ta ce mama, ni ba zan sake zuwa gidan wasa ba, ki ban kuɗin da na baki domin in kama wata sana'a da shi. Deluwa ta shiru bata ce komai ba. Tana tunani kamar asirinta zai tono. Zubairu kuma yana wanke kayansa. Daidai lokacin ne Awal yake ba wa Gimbiya labarin gidansu yadda mahaifiyarsa ta mutu. Yana cewa maman ta mutu ta bar ni da yayata, yanzu haka ta yi aure. Da ta san na zo da za ki ganta.
Suna da Nafisa, har na na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na da.
Gimbiya ta ji labarin wani iri, ta ce wannan lafiya kuwa? Abin da za mu yi shine dole asirin mai yin wannan abu ya tono. Nafisa tana ji kamar wani abu ya faru a gidansu, sai ji take kamar mahaifinta yana cikin damuwa. Yayin da Salman ya shigo gida, ta masa masa ya bata kuɗi za ta je ta duba babanta. Salman ya ce ki kwantar da hankalinki, gobe za mu je tare sai mu zo a ranan. Nafisa ta cire masa abinci sai ya fara ci. Sai ta fito ƙofar gida, sai wani ya hango ta ya ce sannu, ta ce yauwa. Ki haƙuri, kina da ɗan uwa mai suna Auwal? Ta ce eh. Lafiya? Ya ce ina so in sanar da ke na gan shi a wani kauye Gagare. Ta ce da gaske kake? Ya ce eh wallahi. Nafisa ta shiga gida ta guduwa ta faɗa wa mijinta. Me ya faru? Ta ce wani ya faɗa min ya ga inda Auwal yake a wani gari mai suna Gagare. Gashi ban taɓa jin sunan garin ba. Salman ya ce na taɓa zuwa garin. Gobe za mu je wurin baba mu gaya masa, mu san abin da za mu yi. Ina yaron? Yaron ya tafi. Deluwa ta rasa abin da za ta yi, gashi kuma Zulai ta masa mata da bata kuɗinta. Zubairu ya ce ba kya ganin mutum a hanya ne? Ta ce ni ban ga mutum a nan ba. Mama na kuɗi na? Zubairu ya ce ba za a baki ba. Deluwa kuma sai zufa take domin ji take kamar asirinta zai tono. Bata kula su ba. Sai yankan wani summa take domin ta ɗaura kafanta yana ciwo. Zulai ta ƙwace wukar. Zubairu ya maso kusa da ita ya ce ba abin da za a baki. Cikin ƙaramin lokaci ta juye ta caka masa wukan a ciki ya faɗi ƙasa. Lokacin ba kowa a gidan. Yana birgima a ƙasa yana neman taimako har ya zo ya mutu.
Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na aminta duk inda take zan.
Daidai lokacin ne Sale yana shigo gida sai ya gan Zubairu a ƙasa.
Duk jikinsa jini. Yayi sauri ya zo ya ce me ya faru? Zulai da uka a hannunta. Sale ya wanka mata mari sannan ya ƙwace ukan. Daidai lokacin ne Awal kuma suna shigowa gidan. Dogari yayi sauri ya zo ya ɗaga gawan. Sai ya taɓa Zubairu baya numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ƙaramin lokaci dogarin ya ɗaga Zulai sai gidan sarki. Yayin da Deluwa kuka take, mutane suna zuwa. Ana kallon gawan. Lokacin ne Nafisa da Salman suka yi sallama. Suka hango mutane da yawa a gidan ana kallon Zubairu a kwance yayin da Deluwa tana kuka. Nafisa ta hango Awal ta yi sauri ta zo ta same shi, cike take da murna, bata kula mutanen wurin ba. Awal ya kake? Ya ce lafiya. Ina ka je? Zan baki labari. Zubairu ne ya rasu. Allah ji kansa, ta ce. Salman kuma yana ba wa Deluwa haƙuri yayin da aka ɗauke gawan domin a yi masa wanka. Gimbiya ta riƙe hannun Awal suka ja gefe inda Nafisa ta biyo su. Ta ce Awal, matan nan ne ta kashe mahaifiyarku sannan kuma ita ce sanadiyar fitawarka a gida. Awal ya ce dama ina shakka. Wace ce wannan? Nafisa tambaya. Ya ce ‘yar sarkin Gagara ne wadda ta taya ni. Ni wani abun ban sani ba. Kawai Allah dai ya rufe asiri. Salman ya zo ya same su ya ce yanzu za ku zauna a nan ɗan uwanku ya rasu? Sai suka tashi.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta. Ta zama jijiyar zuciyata, na rasa ta sai makabarta. In har na
Daidai lokacin ne Sani suka zo tare da yaransa. Bayan da aka yi jana'izar, Salman ya tafi. Ba da jimawa ba sarkin Gagare ya iso da mutanensa sai ya sauka a gidan sarkin garin. Aka karɓe shi ya ce ‘yata tana nan garin. Sarkin Mashiɗi ya ce eh, sun zo nan tare da Awal wanda ya ɓata kwanakin baya, ya faɗa min komai. Za mu je gidansu idan kana so. Sarkin Gagare ya ce wallahi yaro na ƙoƙari, mun ba shi makami ma. Suna cikin maganar sai wani ya zo ya same su ya ce ranka daɗe, ɗan Sale manomi ya rasu. Waye daga ciki? Ya ce Zubairu. Ya ce ɗan uwan Awal ma ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ƙaramin lokaci suka kama hanyar zuwa gidan. Suna isowa sai Gimbiya ta hango mahaifinta. Sale kuma ya hango sarkin Gagare yana zuwa yana kallon shi kamar ya san shi. Haka ma Sani. Suka yi gaisuwa sai sarkin Gagare ya ce Sani da Sale za ku iya tuna da ni? Suka yi shiru. Alhamdulillahi suka ce. Na dama na tura ‘yata garin nan ne domin na san ta zo wurin ‘yan uwanta ne. Domin na san wurin ‘yan uwanta ne ta zo. Akwai ran da aka samu matsala a masarautarmu duk lokacin da mahaifinku yana kan mulki. An kashe shi, an kashe min ɗana, sannan an kashe mahaifinsu, sannan aka kashe mahaifinmu.
Yar zuciyata na rasa ta sai makabarta. In har Nafisa na aure ta, na daina kula duk yan mata. Kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Domin lokacin garin ana fama da matsalan tsaro. Har yanzu ma, tunda Allah ya haɗa mu sai godiya. Sai sarkin Gagare da Sani da Sale suka koma fadan mai gari. Nafisa ta ji labarin cewa su 'yan asalin garin Gagare ne, ta ji daɗi. Gimbiya kuma duk kokarinta asirin Deluwa ya fito fili. Suna tafiya sai ta ji wasu suna magana a baya sun tashi daga wurin zaman makokin suna cewa Deluwa abin da ta yi ne yana koma kanta. Sai Gimbiya ta kalli fiskansu da kyau sai ta tura dogare ya kama su ya kai su gidan sarki. Waɗannan fa? Sarki ya tambayi dogarin. Gimbiya ta ce in kawo su nan. Sarki ya ce me kuka yi? Suka ce ba su sani ba. Ba da jimawa ba sai Gimbiya ta karaso tare da Awwal. Ta ce waɗannan sun tashi daga gidanmu sai na ji suna magana Deluwa ta kashe Sabira, shin na ce a kama su. Sarkin Mashiɗi ya ce gaya min gaskiya domin yanzu haka Zulai tana sare, za mu tafi da ita birni, idan ba ku faɗa gaskiya ba za a tafi da ku tare. Suka ji tsoro. Sarki ya ce ɗaga su a haɗa su tare da su Zulai za a tafi da su birni. Za mu faɗa gaskiya suka ce. Kawai akwai ranar da Deluwa ta same ni a gida in ba ta shawara ya za ta yi da kishiyarta Sabira domin mijinta ya fi kula da ita tare da yaranta. Sai na ce mata ta yi abin da Sabira take yi. Ita bata yarda ba sai ta kama hanyar zuwa gidan boka wadda yana zama a bayan garin nan. Ta karɓa magani ta sa a kofan ɗaki, idan ta taka za ta faɗi, shine Sabira ta taka ta faɗi ƙasa. Haka kuma ita ne ta sa magani a abinci lokacin da ake cewa Sabira ta sa wa mijinta magani a abinci.
Tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna. Na Samu mai cikakken suna, ranar ba zai yi na barci ba domin na.
Bayan ga haka ma da sauran abubuwan da ta yi. Sarki ya yi shiru kawai sai ya sa dogare a je a kawo Deluwa. Awal da Gimbiya kuma sun zauna a gefe. Nafisa ta ji abin da yake faruwa a fadan sarki, ta yi sauri ta je har ta riga Deluwa zuwa. Deluwa tana isowa, sarki ya ce ki faɗa gaskiya, me kika yi wa Sabira da yaranta? Ta ce ba komai. Sai abokanta wanda suke bata shawara suka fito suka ce ki faɗa gaskiya abin da kika yi ma Awal wanda ya bar gida har ma da Nafisa, kin kashe mahaifiyarsu. Ta yi shiru bata ce komai ba. Sai sarki ya bada umarni ita ma a aje ta. Sarkin Gagare ya ce ya kamata in kammala abin da ya kawo ni. Ya tara Sale da Sani a gabansa ya ce ni da kuke gani nan ni kanin mahaifinku ne lokacin da yana sarkin Gagare. 'Yan adawa sun zo sun kashe shi lokacin kuna kanana ba wanda ya kai shekara 3 cikin ku, shine sai an gudu da ku. Bayan an samu nasara shine na zama sarki da sharaɗi idan na haɗu da ku zan ba ku sarautanku. Dama sarautan yana so ya bar danginmu saboda bani da magaji.
Bata faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga aiman murna na samu.
Yanzu Awal zai zama sarkin Gagare kuma zai auri Gimbiya, domin yanzu haka mun bashi wani makami ma mutanen garin ma sun yarda da shi. Shine shugaban masu kula da yankinmu a garin Gagare. Yanzu za mu koma garin Gagare, za a naɗa shi ya zama sarki, sannan kuma sai a ɗaura musu aure. Sarkin Mashiɗi ya ce kamin ku koma Gagare, Deluwa za ta yi sati 2 tana zaga cikin garin nan tana cewa ita ta kashe Sabira, ita ta sa magani abincin mijinta, sannan kuma ita sa Awal ya bar garin nan. Nafisa hawaye yana fara zuba duka idanuwanta. Zulai kuma an yanke mata hukuncin rayuwa a gidan kurkuku. Nafisa ta ɗaga hannu ta ce alhamdulillahi, a sai akwai ƙarshen wannan wahala.
Bacci ba domin na cika burina, tunaninta nake kowa da saƙon har cikin mafarki na, domin da zuciya nake son ta zan sako gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa, waɗansu ko suna kokawa, na kan waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da yaro tsawo yana dagewa, dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa.
To masu sauraro, mun zo ƙarshen wannan littafin Sharrin Kishiya. Ku dakace mu a littafi na gaba. Sannan kuma muna ba ku haƙuri, mun sallake kwana 2 ba mu wallafa muku wannan littafi ba saboda wasu dalilan da muke fuskanta. Ku kasance da MI3 TV.
Dole kun ga aiman murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi na barci ba domin na cika burina, tunaninta nake kowa da saƙon har cikin mafarki na, domin da zuciya nake son ta zan sako.